Understand? Akwai wani ma, wani dabba, wawa, jahili, daƙiƙi, baƙauye, wanda ba shi da ilimin Arabi, ba shi da na boko, ya fito yana cewa wai kaza kaza, ni idan ba a kira ni, me za a kira ni? Idan ba a kira ni karuwa ba, me za a kira ni? Idan har ni karuwa ce, bari ka ji in faɗa maka, kaf dangin ku, generations ɗin ku karuwai ne wallahi. Tun daga kakarka ta farko, ta biyu, mamanka, kai ɗin kanka ɗan zina ne wallahi. Ka ji wani abu, ka ji wani daƙiƙanci.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wannan takaitaccen saƙo ne da kuma jan hankali zuwa ga ɗan uwa Dr. Husaini. Dr. Husaini Kano, kuma mazaunin ƙasar Libya a halin yanzu. Idan Allah ya sa wannan saƙo ya riske ka, ina maka fatan alkhairi. Abu na farko daga cikin wannan saƙo nawa shine ba ma jin daɗi a duk lokacin da irin waɗannan 'yan mata da suke hawa TikTok suke fitowa suke cin mutuncin mutumin da yake alaƙa da addini. Ba ma jin daɗi kwata-kwata. Muna roƙo zuwa gare ka, ka yi ƙoƙarin kau da kai, kai mai da'awa ne, ka kau da kai ga duk wasu irin waɗannan waɗanda suke ƙoƙarin cakalar ka da magana. Amma abin da ya kamata a fito a yi raddinsa baya halatta kuma baya kamata a jinkirta wajen fitowa a yi raddinsa. Amma kullum mu ba ma jin daɗi lokacin da ake taɓa mutunci mai mutunci, ake cin mutuncin mai mutunci, ba ma jin daɗi. Duk da dai hanyar da'awa dole za ka samu irin haka, babu abin da wanda ya riƙi da'awa ba zai gani ba na cin mutunci fiye da haka ma. Muna godiya wa Allah bisa yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya fahimtar da kai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka muke so wasu da ba su fahimci sunnan ba, irin waɗannan yara ko irin waɗannan yarinya da irin wannan kalamai da take yi da irin wannan cece kuce da take fitowa fili take cin mutuncin mutane, to muna fata su ma su fahimci sunna haka, amma ba tare da irin wannan hayaniya da wannan soki burutsu da take yi ba. Kai kana daga cikin mutanen da suke da kima kuma suke ƙoƙarin ɗabbaƙa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman. Kakan yi ƙoƙarin fitowa a duk lokacin da kaga ɓarna, ka yi magana, ka yi gyara a kai. To don haka yasa da yawan mutane suke karrama ka kuma suke sauraron ka, ciki har da ni, mukan saurare ka kuma mukan bibiyi abubuwan da kake yi. Don haka muke maka fatan alkhairi, da fatan za ka liƙa lura akwai waɗanda bai kamata kana tanka musu ba kwata-kwata. Kwata-kwata ba su ma cancanci ka tanka musu ba, domin tanka musu kaman ka daɗa fito da su fili ne, tanka musu kaman ka daɗa promoting abin da ya faru ne, su a san su kuma a san menene suke faɗa. ‘Yan uwa masu daraja, cece kuce ne ya ɓarke tsakanin wata 'yar TikTok da kuma Dr. Husaini. Muka ga ya dace mu tura namu fahimtar da kuma saƙonmu zuwa gare shi. Kullum mu al'umma so muke yi su gyaru, kullum fatanmu shine al'umma su fahimci abin da mu muka fahimta na ƙoƙarin tabbatuwa akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da ɗabbaƙawa da kuma yaƙar duk abin da yake shirka ne ko bid'a, da duk ƙagaggun abubuwa da ake ƙaga wa mutane, ƙaunar wasu ko fifita wasu da bauta musu, mu yaƙe shi. Wannan shine abin da usulubinmu yake tafiya a kai, kuma akan haka malamanmu suka ɗora mu, suka kuma umarce mu da mu dage mu yi karatu, kuma muna kan ƙoƙarin kwatantawa gwargwadon fahimta. Ina fata za ka mun kyakkyawan fahimta da wannan saƙo, kuma ƙauna ce ta sa na yi wannan saƙo, ba wani abu ba. ‘Yan uwa, ga wanda bai saurari cece kucen da ya faru ba, zan sanya muku cece kucen yadda ita wannan 'yar TikTok ta mayar da wasu kalamai. Lokacin da take kalaman ma, shigan da ta yi ma bai dace a ce 'ya musulma ta fito da wannan jikinta. Dole ya sa mu muka rufe saboda suturtawa da kuma mutunta abin da mu muke.
Shi ma Dr. Husaini ya mayar mata da raddi gwargwadon dai yadda abin ya kasance a tsakaninsu.
I don't understand. Akwai wani ma wani dabba, wawa, jahili, daƙiƙi, ba ƙauye wanda ba shi da ilimin Arabi, ba shi da na boko, ya fito yana cewa wai kaza kaza, ni idan ba a kira ni, me za a kira ni? Idan ba a kira ni karuwa ba, me za a kira ni? Idan har ni karuwa ce, bari ka ji in faɗa maka, kakakaf dangin ku, generations ɗin ku karuwai ne wallahi. Tun daga kakarka ta farko, ta biyu, mamanka, kai ɗin kanka ɗan zina ne wallahi. Ka ji wani abu, ka ji wani daƙiƙanci, jahilci.
A ya ke karuwa mara fasali, dalilin da yasa na baro inda nake karatu akwai ƙur'anai da hadisai, sai na dawo jikin hammam, ya'ani banɗaki, domin ke najasa ce karuwa. To shi sa na dawo jikin banɗaki domin waje ne na datti da aljanu. To shi sa wato zan miki wannan wato nasiha. Kina karuwa, amma ku duba yan uwa musulmi mata masu kamun kai, karuwa ma ba ta so a ce mata karuwa. Gashi ta fito da tsirecin ta ne fa, Annabi ne ya ce mu tsine musu domin su tsinannu ne, sannan sun kasance ma'ilatun mumilat, karkatattu ne kuma suna karkatar da 'ya'yan musulmi. Yanzu wannan fito da al'aurata da take yi, wani karuwin namiji ya bata waya, hakan sai ya burge wata mace mai kirki mai mutunci, saboda zuciyar mata akwai rauni. Annabi ya ce masu karkatarwa ne. Don haka karuwa, ba hasada muke miki ba, mu damuwa mu kawai ki bar wannan fasikancin ki dawo sunna. Daga lokacin ba za mu ƙara tsine miki ba. In kika zama mutuniyar kirki ba za mu tsine miki ba, amma mu fa umarnin Annabi muke bi. Zagi kuma da kika yi da sauransu, mu mun san cewa me dama ai sunanki ne na karuwa. Karuwa akwai abin da ya wuce ta yi kaman zagi da sharri? To da haka mu ba mu da damuwa. Mai ƙauye kowa duk da addini, dama za a samu wawaye 'yan ƙaryar boko ko 'yan ƙaryan wani abun duniya da wayewa su dinga ce ma mai ƙauye saboda riƙonka da addini. To kin ga kalman mota da kika faɗa, kika ce in ita aka baki kenan hasada za ta fi haka. Kika ce me Range Rover, duk da ke Range Rover kika ce. To wasu kuma na ga yan uwa sun zo suna ta miki dariya wai RIP English, waye turancin baki faɗa daidai ba, saboda sun saba sanin wani mota da ake cewa Land Rover. To ba roba ma take ba. Yawa, ita kalman Land Rover, Land sai na robar a gabar. To wannan Land Rover da ita mutane suka saba faɗa, to shi sa da kika ce Range Rover sai suke cewa me, duk da ke ba Range Rover kika ce ba, Range Rover kika ce kamar da suke faɗa. To eh, tabbas mai wannan karuwa adalci, akwai mota Range Rover, domin Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyayya ku da mutane dan tana fasika ko karuwa mu mata adalci. A'a, motar da ta faɗa eh da ke yar duniya ce, yar bariki ce, karuwa ce, ta san da motar. Motar eh akwai mota da ake cewa Range Rover, tabbas haka ne, dan ita roba mata ce rabar yake, domin O ce, RO tana zama A ne wannan O din. To ma ba nan muka zo ba, da bokon naki da addinin ke yanzu zaki magana boko ko addini ma ki kalle ni ki ce mun mai kauye ko kuma mai addini, saboda mun gaya miki gaskiya kike zagin mu. To don haka wannan motar abin da ake cire ta, yan uwa, ba kuskure ta ba, akwai ta, karuwa ce, dole za ta san da wannan. Ana cire ita kusan miliyan 220. To ita ce take cewa wani ya ɗauko wannan tinkiyar waya a ɗau wannan mota a bata. Take kamar roƙo ne ma nan take wani ya ɗauka ya bata. To amma wasu yan uwa suna ta mata dariya, ta ce Range Rover wai Land Rover. Eh, akwai Land Rover, akwai kuma Range Rover, wannan haka ne. To da haka yan uwa, muhallin shaɗin mu almuhum, wannan karuwai, saboda yadda mutane suka je suka dinga zaginta da mata maganganu marasa kyau da siffanta wannan al'aurata da ta fito da shi, sai yasa ta je ta goge wannan postin din. Ai kamata yake kama suna na direct, kamar yadda Allah ya kama Fir'auna, ya kama sunan Karuna, ya kama sunan duk wani mutsiyaci dan iska, har mai gidan ku shedan Allah ya kama sunan shi. To da haka mu shi sa muke kama sunan mutum gado gado, ba ma tunanin komai. Amma kin zo kina ta wani haushi a bayan hari, dole mu gaya miki gaskiya, ke karuwa ce, babu wata macen kirki. Muka ba da wannan tambayar cewa in ba a ce miki karuwa ba, uwar me za a ce miki? Ki ga mana sunan da za a gaya miki. Ki kalle ki dan Allah da wannan shiga, in ba a ce miki karuwa ba, uwar me kike so a ce miki? Ki zama mutum ne kirki. Ke kanki kin san ashe ba daɗi abu, kin san abin da kike ba mai kyau ba ne, amma kin zaɓi lalacewa da iskanci. Wasu kuma ƙazaman maza har ki zo kina burge su.
Da haka in dai muna raye, ba za mu taɓa barin wata karuwa ba, duk zagin da za ta yi mana ba, sai mun gaya mata gaskiya. Ku tai mu zagi ko a jikinmu. Ki ji tsoron Allah ya ke karuwa. Datti da najasa na zinace zinace da fito da tsiraici, wallahi shi kaɗai wannan abin ya isa ya tarwatsa rayuwarku. Rayuwarku da take gajeriya mata, ni wallahi ban ga abin kallo ko bin ma irin wa'annan matan ba, in banda da wasu mazan su suke zuba mana da kima. Me ka kalle ta gaba ɗaya da ka san wata doro na ruwa, wata tinkiya gaba ɗaya zar irin tinkiya ka shafa mata gari, kawai tinkiya ce wannan. Ɗaya amfani irin wannan. Da haka muna musu wannan maganar ne don irin language inda suka fi ganewa kenan. Akwai macen da zaka wallahi ko da lalatacciya ce tana neman shirya, amma akwai wacce kawai ta kwashe kayanta daga gaban ma'aiki, kamar da Hausa suke cewa. Da haka ta kwashe kayanta, da'a wa Allah wa da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka dole ne mu ga muku gaskiya, ko kun ki ko kun so, gaskiyar da iyayenku ma suna jin tsoron gaya muku. Kuma wallahi wallahi duk macen da za ga an bata waya ko mota ko wani abu ta fito tana nuna duniya ko, wallahi yan mutsiyata ce ko kuma mutsiyaciya ce, ko arzikin bai kai arziki ba. Ba yadda za a yi wai dan in akwai abin a gida babu a house ne. In akwai a house, wallahi kin fi ƙarfin ka fito wai waya ko wani abu kina nuna wai gashi an baki. Ba ubanki ba ne ya sai miki ba, dad ɗinki ne ya sai miki ko wani brother ɗinki, a kan wani ɗan iska ne yake so ya biya wata buƙatar shi, ko kun je kun yi fasikanci. To me ma abu kai haɓa Allah, mace mai fasali ma ya za ka ba ta wai miliyan 3 wai akan lalata? Kai, na rantsi da Allah, me yin